Salamu alaikum, sunana Ahmad Ebifa, darakta, jarumi ko mai shiryawa a masana'antar Kannywood. Idan ina set kamar a wannan lokaci kuma nake da buƙatar wato data na wato ya ƙare akan wayana, nakan garzaya kan Play Store ne downloading wato application na AtPay domin samun data mai rahusa mai sauƙi. Kuma ina mai baku shawara, duk wanda yake da mu'amala wato da harkar smartphone yake kuma ƙoƙarin neman data mai sauƙi, to ya je kai tsaye zuwa kan AtPay domin ya samu data mai sauƙi. Na gode, bisalam.
A tafi manhaja ta.
Domin samun data mai sauƙi da rahusa, sai ku garzaya kan Play Store da App Store ku yi downloading ɗin AtPay.
Zaman aure, zama na aure sitira. Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore ƙaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku ta.
Zaman aure, zama na aure sitira. Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara, duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara, martaba ce. Idan da sauƙi da sitira, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana. Zaman aure, zama na aure sitira.
Malam Kabiru, ka san hoton da yake kan wayar nan?
Ha, na gane ta ranka daɗe.
Ka san wace ce?
Eh, na gane ta, na san ta.
Masha Allah. To yaya kuke da ita?
Wannan abokiyar kasuwanci na ce.
Iya wannan ne alaƙar da ke tsakaninka da ita kawai?
To, ranka daɗe, akwai maganar soyayya saboda ina ra'ayinta kuma ina son ta sosai gaskiya. Shi ne kawai. Wannan shi ne.
Ka san cewa tana da aure?
Aure kuma ranka daɗe? A'a, ranka daɗe ka yi haƙuri. Gaskiya ba ta da aure.
Ba ta da aure?
Gaskiya ranka daɗe ka yi haƙuri, ba ta da aure.
To ga mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ranka daɗe.
Kaga, dakata kawai. Shi da kansa ya ɗauki lambar ka a kan wayarta. Ya ga irin chatting ɗin da kuke yi, shi ne yake ta bibiya ya ɗauko ƙafar shi ya zo police station. Ya ce mu gayyato ka don mu bincike ka mu ji menene alaƙar da ke tsakaninka da ita.
Gaskiya abin da na gaya maka haka yake. Amma ni ban san tana da aure.
Yaya?
Na'am.
Ni kuwa wata tambaya nake so na miki.
Ina jin ki.
Akwai wata ƙawata ce da bata daɗe da yin aure ba. To ta ɗan fara harkar kasuwanci, to wanda yake bata kaya take siyan kaya take saran kaya a wurin shi. To sai shaƙuwa ya shiga tsakaninsu har suka fara soyayya. Gaba ɗaya kuma a yanzu mijinta ya fita a ranta. Ba ta son mijinta kwata-kwata, shi wannan mutumin da ke so. To shi na ce ta tambaye ni shawara, wai wani irin shawara zan bata. Na ce mata ni ma ban sani ba, amma ni zan nemi sani a gurin manya, na dai san cewa a addinance babu kyau. To shine na ce bari dai in gaya miki ki bani shawara da Allah da zan fada.
Malam Ahmad, ina ga cewa zan gayyato 'yan jarida domin su ɗauki dukkanin bayanan da ya bayar. Saboda ya riga ya confess.
Na ganin haka ya ranka shi daɗe.
Idan mun gama tattara bayanan 'yan jarida sun tafi, daga baya an tura ku kotu.
Yayi, yayi.
A ranka daɗe. A yallaɓai. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, kar a yi haka. Idan aka yi haka, ni an taɓa mutunci na da iyalina da family na. Kasuwanci na harkar kayan mata nake sayarwa. Idan aka yi haka, ni an taɓa mutunci na kuma an taɓa kasuwanci na, an kassara ni gaba ɗaya. Kuma ranka ya daɗe, wannan al'amarin fa ni ba ni da haƙƙi, ban san tana da aure ba. Kuma business ɗin da nake yi, kaga idan aka yi haka ni gaba ɗaya an kassara ni, tare da cewa ba ni da haƙƙi, ban san tana da aure ba ranka ya daɗe. A ranka ya daɗe, ba aiki zan koya maka ba, ka yi haƙuri. Kamar yadda yallaɓai ya ce yana da chatting ɗina har ya kawo muku ma kun duba. To ku bi chatting ɗin namu ɗaya bayan ɗaya ku gani. Na yadda ina da laifi. Dan Allah, dan Allah ku taimaka mu.
To ai ni abin da nake gani, Malam Ahmad, tsakanin gashi in kana ganin za ku yi sulhu.
Ranka shi daɗe. Da ni ba na zo nan gurin ba ne saboda ina son in yayata maganan nan ko in tozarta ɗaya daga cikinsu. Allah ya sani ina son matata, kuma wannan kuskure da ta yi ba zai samu rabu da ita ba. To amma ranka shi daɗe, hakan ba zai sa kuma naga an keta haddin aure na na yi shiru na ƙyale ba. Wannan dalili ya sa na kawo ƙara nan gurin domin a bi min hakkina kuma a yi masa iyaka da matata. To ranka shi daɗe, tunda ya amshi laifinsa ya kuma yadda ya yi kuskure. Dama da ya ƙi ne ya yi taurin kai ya nuna shi ba wanda ya isa, to da kuma sai a nuna mishi isa tunda nan ne wajen isar ranka shi daɗe. Ranka shi daɗe, na yadda ba zan karɓi uzurinsa. To amma kafin na janye wannan magana da yake so in janye, ranka shi daɗe, ni ma fa ina da wasu buƙatun da dole sai ya aminta da zai taimaka min wajen ganin na cimma burina ni ma da nake son in cimma akan wannan kes ɗin. Idan ya aminta da haka, shikenan, fa lillahi alhamdu, ranka shi daɗe.
Alhaji Ahmad, wallahi ni nan da ka gani, wallahi babu wani taimako da za ka nema in ce ba zan yi ba. Wallahi a shirye nake in taimaka in ba da gudunmawa 100%. Wallahi ai ni ka gama taimako na, wani taimako ba kuma zan kasa yi maka, ranka ya daɗe? Ai an gama taimako in Allah ya yarda, ranka ya daɗe.
To ina ga ranka shi daɗe, ai ya kawo kes ɗin nan ƙarshe, ranka shi daɗe, tunda har Allah ya sa ya fahimci hakan kuma zai bani haɗin kan, ina ganin ranka shi daɗe, da izininka zan janye wannan kes ɗin. Za mu zauna da shi in faɗa mishi abubuwan da nake da buƙata tunda ya aminta zai yi.
To, zan ba ku dama. Amma ya sani cewa duk abin da ku tattauna za mu yi documenting ɗinsa for record purpose.
A yayi haka, ranka shi daɗe.
Ina nufin we must put it in writing.
Yayi, ranka shi daɗe.
Da aurenta? Subhanallah. To ai ni shawarar da zan baki kawai, ta je ta samu mijinta ta nemi saki a wurin shi kawai. Idan ya sake ta ta gama idda, to sai ta je ta auri duk wanda take so. Ina ganin shi ne mafita, amma mutum a ce da mijin shi yana bin wani namiji, ai haramun ne.
Insha Allah zan gaya mata.
To amma ke me yasa kika min wannan tambayar?
Wallahi ba komai. Kawai dai ita ɗin ce ta ce ba ta iya gaya ma kowa ba sai ni, saboda ƙawata ce, muna mutunci da ita sosai. To sai take neman shawara a gurina, na ce mata to ni dai na san dai babu kyau, amma dai kuma zan ƙara neman sani a gurin manya in akwai wani shawara da za a iya bata. Shi yasa na tambaye ki.
To gaskiya ki gaya mata haramun ne. Hallaka za ta sa kanta.
Insha Allah zan gaya mata.
To ke ma menene abota da irin wayannan ƙawayen marasa kamun kai?
Wallahi yaya ko ba wai mutuniyar banza ba ce. Kawai dai za a iya kiran hakan da jarabawa ko? Tunda ba haka take ba, ko yanzu ne abin ya same ta, kuma kin gani ma mafita ma take yi kula.
Kai.
Wallahi. Ya ki ci gaba da cin abincinki.
Ranka shi daɗe, na gode.
Malam Ahmad.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, aikinmu ne.
Allah ya saka da alkhairi, ranka shi daɗe. Allah ya saka.
Ai mu
Wannan abu da aka yi, Allah ya kai lada kan mizani.
Amin.
Na ji daɗin abin da aka yi min, ranka shi daɗe. Eh, na ji daɗi, ko babu komai na samu abin da nake buƙata.
Wannan aikinmu ne.
Gaskiya ne, ranka shi daɗe. Na gode sosai.
Mu dama abin da muke buƙata kenan a kodayaushe, a kulle yomin kes ya zo gaban mu irin wannan, musamman na aure. Muna bashi muhimmanci sosai, muna bashi kuma kulawa. Ka kyauta da ka kawo kes baka ɗau hukunci a hannunka ba. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ƙwarai ƙwarai da gaske. We really appreciate. Ka kyauta ƙwarai. Madalla. Madalla Malam Ahmad. Wannan aikinmu ne.
Na gode sosai.
Kuma abin da yasa zaka ji ina maganar a je a yi documenting. Mu a wajen mu kes bai ƙare ba. Za a kama statement ɗin na gani, in yayi zan yi filing ɗinsa mu ajiye shi a record namu. Kuma kes na magana aure ba ma ɗaukarsa da lago-lago, muna riƙe shi da tsauri, muna tabbatarwa mu ga abu yayi. Muna iya ƙoƙarinmu mu ga an yi sulhu. Idan abu ya gagara ne sai an je kotu. Kuma ka kyauta abin da ka yi, ko ba don komai ba, duk mutum da aka taɓa iyalinsa zai iya ɗauka hukunci a hannunsa, amma tattare da haka baka ɗau hukuncin baka kama hukuma. Ka kyauta. We really appreciate. Allah daɗa mana irin ku. Madalla, amin, amin, amin Allah. Masha Allah, ba komai, ba komai. Sergeant!
Sa.
Ka bi su ka ɗauka mana statement, kada ka release nasu sai ka kamun na duba.
Okay, sir.
Na gode sir. Na gode sir.
Zaman aure, zama na aure sutura. Zaman aure, zama na aure sutura.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Masoyiya. Sweetheart.
Ina zuwa.
Ya kike? Ya gidan?
Lafiya alhamdulillah.
Yau nisan ɗinki na ta yi a ofis. Na damu sai na zo na ga fuskar gidan nan. An da na zo gashi you look extremely beautiful. Kayan nan yi miki kyau.
Na gode.
To ya labari? Ki baki min sun dina bane, sweetheart?
Na yi.
To ai na ga gaba ɗaya na zo kwakwallo na baki.
Kaga, da Allah ka shiga ka ɗan huta. Zan shigo in same ka, ka je ka ɗan huta.
Allah. Me ke damunki?
Ba komai.
Kin tabbata? To shi kenan. Bari in shiga cikin na ɗan canza.
To.
Kin tabbata babu abin da ke damunki?
Babu abin da ke damun.
Babu wani abin da ke so. Idan kina son wani abu ki ba ko ma jin su miki. Ko wani laifin ne miki ne ban sani ba.
Na ji muryarka ta yi wani iri kamar mura ta kama ka.
Mara ce ne ta ƙara saka ni. Ai gaba ɗaya ta tushe mu muryar da ƙyar ma yanzu na ɗan samu na sha na si steps ya ɗan buɗe haka da nake hanyar dawowa gida.
Sannan Allah ya sauke.
An na samu gimbiyar ta.
To shiga zan zo in same ka.
To bari in shiga ciki. Assalamu alaikum.
Saboda an kai wallahi zuciya ta za ta buga.
Take da wahala sosai.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Ina za ki tafi kuma?
Ina so zan ɗan duba abu ne a cikin.
Ok. Allah ya kyauta.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Ai ƙawata dai riga ta haɗu wallahi in gaya miki. Ta yi kyau.
Ai rigar nan Allah ne ya raban ki ne. Kin san Fauziya ta ce min aje mata to bata bani kuɗi ba.
Dan Allah to ni da nazo da cash ɗina a hannu kin ga kuwa ai dole ki bani.
Gaskiya ne na ji daɗi da wannan cinikin da kike min. Ciniki hannun 40K Allah ki da ya saka miki da alkhairi.
Karki wani damu ƙawata ai ana tare.
Ba damuwa. Ki san menene?
Maganar menene?
Wallahi akwai wata magana da nake so mi da ke.
Menene me ya faru?
Kin san dai mijina iya bakin gwargwado yana kyautata min.
Haka ne.
Ta kowane ɓangare. Babu irin kulawar da baya bani.
Na sani ƙawata.
Babu irin soyayyar da baya gwada mu. To amma wallahi wata masifa ce ta same ni.
Masifa kuma ƙawata me ya faru?
Wallahi kawai kamuwa ne da son wani mutum.
Shi kenan? To sai me? Sai me a ciki kike wani ɗaga hankalinki? Ai ni da na zata ma wani abun ne serious. To sai me? Su ma mazan nan fa suna yi, shi ma in kin bincike shi in kin duba shi ma yana yi. Me a ciki? Kin gani fa wallahi mazan nan in gaya miki sun sare min. Kwanakin bayan gaya miki nan na ɗauki wayar Sani na duba kin ga 'yan matan da yake chatting da su? Ni ma kuwa na ga to me yasa zan zauna wallahi duk wanda na ga ya min a online ni ma ɗauka number sa nake mai chatting ya ɗebe min kewa. Idan muka zauna mazan nan hira suke da mu ba hirar nan suke da mu ba to mu me yasa ba za mu yi ba? Wallahi ƙawata kakki wani bari kanki ya kulle ina dalili? Ina dalili? Wallahi in gaya miki ni ba komai ba ne a gurina. Sai me? Kakki bari kanki ya kulle ƙawata. Wallahi.
To ai ni gani nake yi kin gani? To ai kin ga su suna da daman ma a musulunce ma suna da dama Allah ya ba su damar su aure har mata huɗu ba wai iya mace ɗaya ba. Kuma su suna da damar su kula wata mace a waje. Amma mu ta ina aka ba mu wannan daman? Shi yasa fa gaba ɗaya ni ban da natsuwa hankali na a tashe yake kullum gani nake ina ba akan daidai nake ba. Wallahi rabon da na samu natsuwa a cikin zuciyata na manta.
Sannu ustaziya sai ki je can ki ta kin ga tafiyata.
Oh Allah. Ina ganin ki shiru shiru na nemi shawara a ke mahatsabibiya kanki ce?
Zama na aure sitira, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore kaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sitira. Zama na aure sitira. Ku ɗara kan kwana sira zama na aure sitira. Sai ka duba madubanka Sai ka kalli mahangarka, me san ka tana son ka, mara san ka tana kinka. Karka yarda ku saba zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana.